Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Alhaki Kwikwiyo Ne Ubangidansa Yakan Bi, wallafar Balaraba Ramat Yakubu. Da shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce lokacin da ya isa ƙofar gidansa, sai ransa ya kuma ɓaci, domin kuwa bai san abin da zai tarara gidan ba. Sai ma ya fasa shiga gidan ya kuma wucewa abinsa. Haka yayi ta garari a titi sai da dare yayi sosai, sannan ya koma gidan nasa. Ya dai fuskanci in dai ba a wurin Saudatu yake ba, to ba shi da kwanciyar hankali, dan kasuwa kuma nan wurin ciniki ne ba wurin hutu bane ba. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ne ku daɗina da ke wallahi gajan haƙuri, ke dai zo mu tafi mana, in ji Tasiri, tana tsaye a ƙofar ɗakin Rabi, tana jiranta za su tafi kasuwa don su yi wa amarya siyayya. Sauran kwana 7 yau a saka Saudatu a lalle, da dai Rabi ta je bankinta ta ɗauko kuɗin nan ₦1,500 ɗin da suka rage mata, don su saisayi ɗan kayan da za su kai Saudatu da shi. To da yake dai Alhaji ya yi musu sauka da lifidi, amma duk da haka suna da aiki a gabansu, suna da wasu tangaraye, amma sun sayi saitin wasu kuma kala huɗu kowace kala guda, sai saiti shida shida suka saya. Gashi kuma sun canja wasu tsofaffin tangarayen da kakar Saudatu ta mutu ta bar mata, sannan sun saya wa Saudatu irin kwanukan nan 'yan ƙasar waje suma, don ta baiwa mijinta abinci a ciki. Ga cokula nan na miya da na cin abinci kala-kala, banda wuƙaƙe, kayan shayi da kayan tambuloli na shan ruwa da tukwanen girki irin wanda ake ɗorawa a kan gas. Kai kaya dai ba za su lissafa ba. Abin da dai za a ce a nan shine Rabi ta yi rawar gani domin komai nasu yayi daidai. Su dai ba a ce na masu kuɗi ba, su kuma ba za a ce na talakawa ba ne can. Bayan sun ƙara saye-sayen su kaf, sannan aka sa Saudatu a lalle, sai da ta yi kwana 7 ana cin biki, domin ta ranar Lahadi aka kama ta. Litinin kuma ƙunshin iyaye mata, Talata aka yi ƙunshin gidan maza, da Laraba ta zo su kuma ƙawayen amarya suka yi alibidinsu. Alhamis ce ranar da za a kai Saudatu cikin gidan Alhaji Abubakar, tun da wuri aka shirya ta aka kai ta daidai misalin ƙarfe 6 na yamma ta shiga ɗakinta, da tsintsiyarta a hannun hagu da butar ta a hannun dama, ga ƙunshinta a ƙafa da hannu, gashin kanta kuwa an wanke shi, an taje shi tsaf, an shafe shi da mai, sai ƙyalle yake yi. An ɗaure shi a baya dan ma ba a yi kitso ba, sai ranar buɗar kai akan yi wa amarya kitson ta a ɗakinta. Lokacin da direban Alhaji ya ɗauko Saudatu kanta a lulluɓe yake, har suka isa gidan bata san hanyar da aka bi ba. Lokacin da za a shiga ɗakinta, sai Hajiya ta Sidi ta tsaida ita, ta sa ta karanta Fatiha da iza ja'a, kuma ta ce ta fara shiga da ƙafar dama. Bayan shiga kafin ta yi komai, aka ce ta yi sallah raka'a 2, nan ma Saudatu ta yi wannan sallah. Da ta idar sai aka ce ta zauna ta miƙe ƙafarta, sannan ta yi hamdala. Saudatu dai ta yi duk abin da aka ce ta yi. Bayan ta gama ne sai ta Sidi ta ce da ita ta buɗe idonta ta ga yadda shirin ɗakin nata yake. Haba malam, Saudatu ta yayi lullubin mayafinta, sai kawai wani sabon daɗi ya ƙume ta. Gadanta, kabet ɗinta, zannuwa da kafet da kuma tangaraye su suka buɗe wa Saudatu ido. Komai yayi mata tarwai kuma yayi mata kyau. Kan madubi ko ga mayuka nan iri-iri da sabulansu har da turarurruka. Tun daga falon ta kuwa har uwar ɗaki kafet ne a shimfiɗe. Sannan a falo kuma ga kujeru nan a jere, ga hotunan ta na ita da angonta tangame me an kafe mata shi. Ban ɗakinta kuma yana cikin falonta. Saudatu dai farin ciki ba a magana, nan take ta kama ya kumbanta ta rungume saboda daɗi. Domin ku ta ga wannan dukiyar duk tata ce, duk da masu iya magana kan ce bacci ɓarawo ne, amma ranar nan kasa satar Saudatu yayi, domin yadda ta ga dare haka ta ga safe tingel. Dama dai ita ce da wata tsohuwa da kuma ƙawayenta guda biyu.
Gari na wayewa kuma kafin 7 na safe sai ga koko da ƙosai an ɗoro Bilkisu ta kawo musu. Can jimawa kaɗan kuma sai ga shayi da burodi har da wainar ƙwai an kawo musu shi. Koko ne da kansa ya kawo musu wannan abinci. Amarya da 'yan ɗakinta suka ci komai suka yi ƙat. Wajen 9 na safe ne kuma Alhaji Abubakar ya shiga wannan ɗaki, ya tarar da Saudatu ta yi wankanta tana shafa mai, 'yar tsohuwar nan kuma tana falo. Sauran ƙawayen Saudatu suna wanka, ita tsohuwar bata ji shigowar Alhajin ba, domin ta baiwa ƙofar falon baya. Shi ko bai wata sallama ba sai kawai ya shiga kansa tsaye har uwar ɗakin ya tarar da Saudatu tana shafa mai. Alhaji ya dube ta kawai ya ga irin ƙirar da Allah ya mata, ko ƙanƙani Saudatu bata san Alhaji na kanta ba har sai bayan lokaci mai tsawo. Can sai ta ji jikinta ya bata cewar akwai mutum a tsaye a kanta. Tana juyawa kuwa suka haɗa ido da Alhaji. Saudatu dai ta rasa inda za ta sa ranta, don ko Allah ne bata ikon da ta sunkuyar da kanta ƙasa kawai, amma dai ta kasa samun nutsuwa. Kunya yake ji na Saudatu? Ai kunya ta ƙare a tsakanin mu, kin ji Saudatu na? Dama zuwa ne na gaishe ki, zan tafi kasuwa sai da yamma ko? Saudatu dai kanta sunkuye ta ce da shi, a dawo lafiya, Allah ba da sa'a. Ina ranan nan banda tunanin Saudatu bai yi komai ba, a yadda ya ganta ɗin nan to haka hotonta yake ta juyawa cikin zuciyarsa. Sannan kuma addu'ar nan da ta yi masa idan ya tuna ta, sai ya ji wani sabon daɗi ya rufe shi, domin shi kam ya daɗe wata daga cikin matansa ba ta yi masa addu'ar a dawo lafiya ba, balle kuma fatan samun sa'a. Kafin hantsi ya ɗaga sosai gida ya fara cika da jama'a, mata da yara sai shiga suke suna fita. Guda ko da shewa, ai abin ba a cewa komai. Yan uwan Alhaji Abubakar kuma tuni suka girka manya-manyan tukwane na abinci, sai yankan nama ake ta yi ana ta faman rigar shinkafa. Ita kuwa uwar gida Halima, ai tunda aka saka Saudatu a lalle kamar ta mutu saboda tsabar bakin ciki. Balle yau wunin ranan nan idanuwanta kamar garwashin wuta. Sai yan uwanta ne suke kwabarta dan kada ta janyo wa kanta abin magana. Inda dai gari ya waye har bayan sallar azhar Halima bata leƙa tsakar gida ba, sai da aka ce ta kawo kwanukan da za a zuba wa mai gida abinci. Shine ta je saman Alhaji ɗin ta ɗauko kwanukan da za a zuba masa ɗin. Kowa ya ga fuskar nan ta to babu shakka ya san akwai ɓacin rai a ciki. Tunda ta zuba abinci ta baiwa direbansa dan ya kai masa inda yake, shikenan ta koma cikin ɗaki abinta. Su ko ƴan uwan amarya da na ango sai shewar suke yi suna harkokin bikinsu. Kai ka ce uwa ɗaya uba ɗaya ne suka haɗa wajen. Aka maka shi garin ranar Asabar, wato ranar buɗar kan amarya kuma ranar sayan bakinta. Ranar babu mutane da yawa sai na jika kawai. Bayan azahar kaɗan aka yi wa amarya wanka aka gyara ta tsaf, amarya kuma ta goge kwalliya ta yi kyau shar da ita, kai ba ka ce ita ce ba. Sannan aka ɗauke ta har ɗakin Halima domin a bata amanarta. A nan kishi ya fito fili, domin har aka kai Saudatu aka fito da ita, banda harara babu abin da Halima take yi wa amarya. Kuma duk surutun da ake yi bakinta bai ce uffan ba, su ƴan uwanta ne ke maganar kawai. Da suka fito ne sai aka biyo su da ₦5. Wai uwar gida ta sayi bakin amarya. Ita Hajiya ta Sidi da za ta ƙi karɓa sai wasu dattijai suka hana ta, domin idan ta ƙi karɓa sai rai ya fara ɓaci. To bayan sun dawo ɗakin ta ne fa sai kuma suka shiga gargaɗin amarya Saudatu akan zama da mijinta da kuma kishiya, har ma da kuma sauran ƴan uwansa da kuma masu aikinsu. Kusan dai halin banza kam ba na Saudatu ba ne, kowa ma ya riga da ya san halinta. Amma abin da aka fi gargaɗinta kai bai wuce zama da kishiyarta ba, sun gaya mata cewar komai za ta yi mata kada ta yarda ta kula ta, domin sun ga alamunta mai son tashin hankali ce. Gargaɗi dai ya shiga kunnen Saudatu, duk abin da aka ce da ita kuwa sai ta ce to. Sun kuma jajjada mata abin mijinta komai ya ce ta ce masa to, babu canja yawo, babu kuma rashin kunya. Duk abin da ya ce baya so komai daɗinsa to ta bar shi. Har magariba ta yi musu a gidan, sannan suka tattara ya nasu ya nasu suka yi sallama da ita suka tafi abinsu. Aka bar Saudatu ita kaɗai a ɗakinta tana ta faman kuka, ba kowa daga ita sai halinta. Bayan ta yi sallar magariba tana zaune tana jan tarbinta, sai ta ji sallama har ta amsa, sai ta ga Alhaji Abubakar ne da shi da wannan abokin nan nasa wanda suka taɓa gamuwa da su, Alhaji Uba. Wanda ta gansa sai kawai ta sunkuyar da kanta ƙasa. Nan dai Alhaji suka kusan kaiwa Isha'i suna ta faman hira, su ce wannan su ce wancan, har suka gaji suka ajiye wa Saudatu kayanta na sayan baki, suka fice. Ita dai bata ce musu ku ci kanku ba. Bayan sun fita sai Saudatu ta duba kayan, daga tarkacen kayan kwalliya ne a ciki, har da kuɗi ₦300 a ciki. Saudatu ta ɗauke kaya daga inda suka ajiye ta kai su can bayan gado ta ajiye. Jimawa kaɗan sai ga Kuku ya zo ya sallama, ya ce ta bashi kwanukan Alhaji na abinci da kuma nata.
Dama kwanukan nan masu nauyi su aka fitar mata dan abincinsa bayan tangaraye, saboda haka sai kawai ta ɗauko su sababbi kar da su ta bawa Koko, kuma ta kawo wani ƙarami ta bayar dan nata abincin. Lokacin da Alhaji ya dawo daga rakiyar abokinsa sai ya wuce ɗakinsa, yana nan yana jiran Halima ta kai masa amarya, amma ina, shi kuma bai yi tunanin cewar yanzu ranta ɓace yake da shi ba. Shi da ya san lokacin da aka kawo ta, Hajiya Amina ce ta kai masa, don haka nasa tunanin yana kawo masa cewa ita ma yanzu za ta kai masa Saudatu. Ya ta jira har ya gaji sai ya taho da kansa, ya sauko daga benen, ya zo ɗakin Saudatu, sai ya ga rufe ya murɗa ƙofar, sai ya ji ta a kullama. Shi kuma bai buga ba, a dole ya haƙura ya koma ɗakin sai ya kwanta. Haka dai Alhaji da Saudatu suka dinga kulle kurciya, sai in gari ya waye zai fita sannan ya leƙa ɗakin ta su gaisa. Idan ya tambaye ta dalilin rufe ƙofa sai ta shiru. Kwanan su huɗu haka na biyar Alhaji ya yi shirin dawowa da wuri, domin kafin ya fita da magariba sai da ya shiga ɗakin kamar mai yin wani abu, ya fake idan ta ya cire makullan, ya cire ‘'yan makullan falon da na ɗakunan sannan ya tafiyarsa. Sai da ya bari dare ya yi sosai sannan ya shiga ɗakinta. Abin farin ciki shine Saudatu ta kai ‘'yancin ta ɗakin mijinta. Gari na wayewa sai ya aika gidansu don iyayenta su zo. Nan da nan Rabi ta aika aka gayyato ta Sidi, bata ɓata lokaci ba sai ga ta a gidan Saudatu. Nan da nan ta gyara ‘'yarta tsaf, tana yi tana shi mata albarka. Shi ko Alhaji banda kuɗi ₦500 da ya bata, sai kuma talabijin da bidiyo da firji sabbi kar yasa aka balle mata su a kwalayensu aka kafa wa Saudatu a ɗaki. Soyayyarta ta ƙara a tattare da shi, ita kuma Saudatu nutsuwa ta ƙara ƙaruwa a tattare da ita. Allah ya karɓi roƙon mahaifiyarta domin kuwa addu'ar ta kan. Allah ya karɓi roƙon mahaifiyarta domin kuwa addu'arta da ta kan ta faman yi kenan akan Allah ya fidda ita kunyar Saudatu ta kai ‘'yancinta. Ta, a can ɗaya ɓangaren kuma mahaifinta koge zau bai yi ba, ya haɗa sharrin tsohuwar karuwa. Gashi dai ranar ɗaurin auren Saudatu yana ganin taron mutane a unguwar, amma maimakon ya farin ciki ko da bai je ba, a'a sai kawai ya ja motarsa ya bar wannan unguwa. Tunda yake da gidansa da na Alhaji Bello babu nisa, amma sai ya tafiyar sai bar wannan unguwa. Ita kwa Delu da aka gaya mata cewar ai ana bikin Saudatu sai ta ji kamar ana caka mata mashi a cikin zuciyarta, domin ita ba ta son ta ji cewar abin alkhairi ya samu wani ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Rabi ko da ita. Balle gashi an ce mijin Saudatu mai hannu da shuni ne, ita da mijinta sun yi kwana fiye da 7 ba wanda ya tayar da maganar auren. Delu ce ta fara masa maganar, ko da yake dai bugar cikinsa ta yi dan ta ji ko ya san wani abu. Ni Alhaji yaushe za yi bikin Saudatu ne? Ko kai ma ba su gaya maka ba? Tun zuwan da Alhaji Bello yayi ban sake jin abin da suke ciki ba. Yana maganar yana satar kallon idan Delu, ya ci gaba da cewa ko me suke ciki ma ina ruwana da su. To ni ai yanzu za su ɗora wa laifin Alhaji. Da dai a ce ba kai musu haka ba tun farko ai da komai yayi kyau. Yanzu ne kai niyyar saya musu, ka san dai kai ne mai yi musu gado ko? Ba ni da niyya ko su yi mata gado ko kar su yi mata, ni babu abin da ya shafe ni. Haba Alhaji, ai sai ka janyo mana bakin jini in baka yi mata ba. To in ma baka yi mata ba wane ne zai yi mata? Ko wane ne ma zai yi mata ya je ya mata. Suka nemi wulaƙanta ki, to ni kan ba ni babu su har abada. Da ta mai da goron numfashi don jin daɗin maganar da yayi, ta san babu ko shakka har yanzu tarkon tana nan a ɗane, babu abin da ya girgiza shi. Sai kawai ta wani sabon nishi, Alhaji kenan. Ko su ba su ƙaunata in dai kana ƙaunata, ai na gode Allah, in dai ni ce to ka sauko ka rabu da su. Ya samu gangara shi har da daddagewarsa. Haba Delu, ai ko mahaifiyar da ta haife ni ce ta ce ba ta son ki, sai na rabu da ita, ballantana mace ko ‘'ya'yanta, babu kuma wanda ya isa ya raba ni da ke banda Allah. Lokacin da Alhaji Abdu yake zuba wannan surutun, ita Delu tana yi masa kallon da wa ka zo birni ne, domin ku ita a nataran ba tunaninsa take yi ba, tunanin yaron nan mai gyaran wuta take yi wanda suka yi alkawari da shi akan zai zo yau in ya ga Alhaji Abdu ya fita. To gashi ta ga ba shi da niyyar fitar, sai ɗan karen surutu yake ta yi, ba shi da niyyar tashi. Dan haka sai ta katse shi ta ce, Alhaji, ai gara ka tafi kasuwa ko ka samu mana abinci, kada rana ta maka ko? To bar na tashi, ai kin san idan kika sani wani abu ba zan ki ba, amma wallahi bana son tashi Delu, ni yaya zan yi da ke ne Delu na? Ta yi murmushi da fari ga baki ɗaya. Kai ni ko Alhaji kana bani dariya, haba sai ka ce wani yaro? A ai ba zancen yarinta bane, gaskiya ce. Wallahi son ki yayi min yawa har ban san yadda zan yi da shi ba. Bari na gaya maka yadda za ka yi da shi. In ka taso daga kasuwa Ka siyo mana balangu mai kyau, yau kwaɗayi nake ji. To zan ku taho da shi. A, ni ko yaron ciki ne da ke ne. To wa ya sani ne Alhaji? Kai mai yara da yawa har kake neman ƙari? Ɗanki ɗaya ba sai ya fi min waccan gariyar yuyuyu ɗin ba? To a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a ko? Alhaji Abdu ya ce amin, sai na dawo. Ya sa kai daga gidan ya fice. Lokacin da ya fita ƙofar gida da zai duba mutanen wajen a hankali, da ya lura da mai jiran fitowarsa. Domin Jatau mai gyaran wuta yana nan a cikin masallaci a tsaye, yana zira ƙofar gidan Alhaji Abdu ido. Ko da Alhaji Abdu ya shiga motarsa kuwa ya hanyar kasuwa, sai kuma Jatau ya yi wuf ya faɗa cikin gidan ya sallama, bai jira an amsa masa ba ya shige ciki. Yana shiga koyi arba da Dela a tsaye a gindin famfon tsakar gidan tana tarar ruwa. Kai ko kullun sallama, tunda dai kaga fitarsa ai ba sai ka shigo ba kawai? Haba, gida ba nawa ba, na shigo kai tsaye, ai ya kamata a ce na shigo da sallama. To ai kai kafi mai gidan sakewa ma a gidan, dan shi yafi kwana 4 yau ban saka masa fuska ba. To idan baki son sake haƙura da shi mana dole ne? Ai shinge ne shi karin gona a wurina, ba yanzu na shirya rabuwa da shi ba. Ni dai ina son in zaka shigo ka dinga lura da mutanen ƙofar gidan nan. Ka san mutane ake kiwo ba dabba ba. Allahu akbar, duk wannan gargaɗi na Delu a banza take yin sa, domin ko ita da Jatau ba san cewa wani mai tebur da ke can gefen titi wanda kusan kullum a wurinsa Jatau yake sayan taba sigari in yana jiran Alhaji ya fita ba. Yana lura da abin da yake wanzuwa a wannan gida. Domin mutumin yana ganin lokacin da Jatau kan shiga, yana kuma ganin lokacin da yake fitowa, kuma yana ganin cewar Jatau baya shiga gidan kullum sai ya ga fitar Alhaji Abdu tukunna. Shi wannan mai tebur ɗin tun yana ƙirga zuwan Jatau gidan har ma ya daina, domin ba zai iya cewa ga yawan zuwan da yake ba, tunda yake daga baya ya ankara ya gane abin da yake faruwa. To shi dai wannan mutum bai taɓa yin tunanin gaya wa Alhaji Audu ba, domin haƙƙin makotaka, amma sai ya kasa, dan yana tsoron kada ya haddasa tonon asiri. Shi dai a kullum roƙon Allah yake yi, Allah ya kawo ranar da Alhaji Audu zai waiwo gidansa dan ya ga abin da yake faruwa. Haka ɗin kuma bata samu ba, domin Alhaji bai taɓa tafiya ya dawo ba, idan ba lokacin dawowarsa daga kasuwa yayi ba. Haka dai Delu da Jatau suka ci gaba da saɓan Allah ƙirƙiri ba tsoron Allah ko ƙanƙani a ransu. Ko da yake musulmi kan roƙi Allah ya tona asirin mai cin amana, to sai dai muna jira mu ga ko wannan addu'ar za ta faɗa a kan Jatau da Delu. Shi ko Alhaji Abdu kullum cinikinsa sai gaba gaba yake yi. Rumfarsa a kasuwar Sabon Gari cike take da kaya har baki, sannan ciniki kuwa sai hamdala kawai. Don haka kullum cikin kuɗi yake, in bai kwaso Delu kayan ciki ba, to kan rago yana tafe. Wata rana kuma ta ce ita dabgen kaji za ta ci. Kusan dai duk yawancin 'yan kasuwa idan sun yi ciniki a kasuwar sukan bar kuɗin cinikin, domin kuwa wurin su nan ya fi banki rufin asiri. To shi ma Alhaji Abdu yana ɗaya daga cikin masu irin wannan hali, ko kwabo ne da shi ba shakka yana kasuwa, domin kurumfarsa ita ce bankinsa. To mai sauraro, za mu dakata nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Abba Ibrahim Lafazi wanda ya sada da ku, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.